A sasanci tsakanina da Katsina da Faskari, abun da ya janye wannan sasanci, wani yaro na ɗan ɗana aka kama. A lokacin nan muna ma'amala da jami'an tsaro na Faskari. Assalamu alaikum. Wato duk wasu matsaloli kamar irin wannan in sun faru, to babu daɗi. Kuma abun da ya sa na faɗi haka, saboda duk abun da zai faru na zubar da jini, duk 'yan uwa ne. A dukan mu da mu da Hausa dukan musulmai ne. Masallacinmu ɗaya, auratayya ya riga ya shiga. To duk wani abun da zai samu wani ya kasance ɗan uwanka ne. Kuma babu daɗi idan wani abu mara daɗi ya faru, sai dai zuwan lokaci in abu ya faru bayan da za ka yi. Dole hakan sai ta faru, saboda duk abun da ya faru dole ka
Wannan ba shi ba ne sasanci na farko da aka yi a wannan karamar hukuma ta Faskari. Wasu kuma na ganin cewa ta da alƙawarin daga ɓangaren ku Hilaye ne. Me zaka, wani ƙarin haske zaka dangane da wannan magana?
A tabbas an taɓa sasanci a Katsina, ba ma a Faskari ba ma. An taɓa sasanci a Katsina. A sasanci tsakanina da Katsina da Faskari, abun da ya janye wannan sasanci, wani yaro na ɗan ɗana aka kama. A lokacin nan muna ma'amala da jami'an tsaro na Faskari da duk wasu hukumomi waɗanda suka shafi Katsina. A lokacin nan na yi bincike abin da ya sa aka kama yaron nan, ba wani dalili. Na bi, na bi, na bi daga ƙaramar hukumar Faskari har zuwa jiha. Na yi magana da sakataren gwamna, na yi magana da ciyaman Miyetti Allah, ciyaman Manir lokacin da yana raye. Duk mun bi, mun bi dai wasu matakai waɗanda ya kamata mu bi, abin da ya gagara. Ba a gaya man abin da ya sa aka kama yaron nan ba, ne kuma daga nan na aje wannan.
Yanzu menene fatan ka a wannan sasanci da aka yi? Menene wani tabbaci zaka ba al'umma cewa insha Allah wannan sasanci zai tabbata?
To wannan sasanci ina ganin dai tunda ake sasanci jama'a ba su taɓa haɗuwa irin wannan haɗuwar ba, na farko kenan. To shine wannan yake tabbatar man in sha Allahu Rabbi wannan ya ɗore ba ma Faskari ba, jihar Katsina gabaki ɗaya, har Najeriya ma gabaki ɗaya insha Allah.